To fa, wani ya yi magana akan Sayyada Sadiya Haruna, Abu Safiya ya yi kace-kace da Aminu Warkal. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa an samu wani bawan Allah wanda ya fito yake gaya wannan shahararriyar celebrity ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna, gaskiya. Inda da fari dai bawan Allah na ya fara da cewa a gaskiya Sayyada Sadiya Haruna ta zo ta saka Best Choice a tsaka mai wuya, sannan ta ƙara da cewa duk wanda ta zo ta ƙulla mu'amala da shi a TikTok, to fa ba za su rabu lafiya ba, dole sai sun yi rigima sannan suke rabuwa. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa Sayyada Sadiya Haruna ya kamata ta zauna ta yi nazari, ta duba abin da ya faɗa, domin kuwa abin da ya faɗa gaskiya ne. Sannan ya ƙara da cewa a da ba a san Best Choice da haka ba, amma zuwan Sayyada Sadiya Haruna ta riga da ta dagula masa komai, ta riga da ta canza masa rayuwa. A gaskiya Sayyada Sadiya Haruna ta riga da ta cuci rayuwar Best Choice, cewar wannan bawan Allah. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gado idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Idan kai mu'amala da shi, masifan da yake tare da shi sai ya zo ya shafe ka. Shi yasa ake addu'an Allah ka raba mu da duk wanda ke tare da wani masifa ka yi mu'amala da shi. Masifan shi ne abubuwan da yake faruwa, kamar irin rashin kyautawa da kike wa wasu mutane, ke ma ba kya kyautawa. Maganan Allah, Sadiya, babu wani mutumin da kika taɓa mu'amala da shi na rayuwar duniya kika gama da shi lafiya, babu. Babu wani mutumin da kika taɓa mu'amala da shi a midiya dai da muke gani ku fara lafiya ku gama shi lafiya, babu. Duk wanda kika yi mu'amala da shi, a ƙarshe mummunan sakayya ne ke shiga tsakaninki da shi. To kin ga saboda haka, ko a ce wa'annan mutanen da kika samu matsala da su su ke da laifi, ke ma dole akwai abin da kike musu. Ya kamata ki zauna ki binciki kanki. Ya kamata ki zauna ki binciki kanki. Shi abin da yake faruwa, wannan ma abin da ya faru da shi watakila mai sauƙi ne Allah ya aiko masa da shi, saboda masifanki ne ya shafe shi. Shi bai taɓa faɗa da kowa ba, kuma bai taɓa samun problem da kowa ba, amma kin ga sanadiyyanki ga abin da kika ja masa. Sanadiyyanki dole da ke zai yi kuka. Yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da 'yan uwa, yana da dangi, kuma babu wanda zai ga wannan abin ya ji masa daɗi. Yau ko ba musulmi ba ne haka ya faru da shi, ba za ka ji daɗi ba. Amma sanadiyyanki hakan ya faru da shi. Sanadiyyanki hakan ya faru da shi. Sanadiyyanki hakan ya faru da shi. Me ya kamata ki yi? Ya kamata ke ma ki nutsu. Ke ma ki nutsu. Ubangiji baya taɓa yafa laifi tsakanin wani da wani. Ubangiji yana yafa laifi ne tsakaninka da shi, ba tsakanin bawa da bawa ba. Yau ko mutanen da kike tare da su akwai abin da suka miki, ke ma akwai abin da kike musu. Ko kin ƙi ko kin so, akwai abin da kike musu. Ya kamata ke ma ki nemi gafaran al'umma wanda kika tabbatar da cewa kin cuce su. Idan har baki nemi gafaran al'umma ba, wallahi masifan da zai tunkaro ki nan gaba sai ya fi wannan. Saboda yanzu ya tsallake kanki, wannan fa wanda yake kusa da ke ne masifan kin ya shafe shi. Sai ki tunani ke kuma ina ga ke, naki idan zai zo ya zai zo miki. Naki idan zai zo ya zai zo miki. Baki kyautawa, baki kyautawa, baki kyautawa, baki da haƙuri, baki da haƙuri, kuma ba kya iya riƙe abu a ranki. Ba ki iya riƙe abu a ranki. Yau wa gari ya waya. Yau ko ba mijinki ba ne, wanda ke kusa da ke ne haka ya faru da shi sanadiyyanki, ya za ki ji? Ba daɗi, ba daɗi. Wallahi Sadiya Haruna, baki kyauta masa ba, baki kyauta masa ba. Kuma ke karan kanki ya kamata ki shiga makarantar karatun ta nutsu, ki san meye duniya take ciki. Rayuwar social media shirme ne. Me kike nema? Me kike so ki samu? Me suna zai miki? Yau ina Saratu Gidado, Allah ya ji kanta. Idan maganan suna ne, har ki mutu ba ki sunan da ta yi ba. Ita suna ma na kirki ta yi, yau ba ita. Sai ki duba baya, ina mutane da yawa, mutum nawa ne suka mutu a social media nan, yau babu su, babu su. Duk wanda kika yi mu'amala da shi sai kin ha'ince shi, kin masa abin da bai kamata ba.
Ha'incin ba ina tunanin ha'inci ko na wani abu, ko ku yi abu da mutum a baya ku zo ku samu matsala, sai kin zo kin faɗa wa duniya. Ko kuma ki ajiye wani fact daban nashi, sai kin fito kin gwada wa duniya cewa ke kina da wani sirri na mutum. Sai ki tunanin ke Allah zai bar ki. Wallahi, wallahi ba maka kika je ba, ko ina kika je, ko ina kika je, Allah ba zai taɓa yafa laifin da ke tsakanin wani da wani ba. Allah yakan yafa laifi ne tsakanin shi da bawa, ba tsakanin bawa da bawa ba. Ya kamata ki nutsu, ki nutsu, ki san me duniya take ciki, ki yi wa kanki adalci, ki yi ma 'yarki adalci, ki yi wa danginki adalci. Ya kamata ki duba. Ku kuma mutane, ina kiran ku da ku yi haƙuri, ku daina yaɗa wannan abin. Wallahi bai da laifi, bai da laifi, saboda kowa a duniya ba wanda bai da laifin da yake yi wa ubangijinsa. Ba wanda bai da laifi. Akwai wanda suke abin da ya fi nashi amma bai fito ba, bai fito ba. Sanadiyyanta ne nashin ya fito. Da ba sanadiyyanta ba, da ba zai fito ba. Sanadiyyanta ne nashi ya fito. Amma ina jan kunne wa masu yaɗawa don girman Allah da su yi haƙuri su daina, saboda bayi da wani amfani, ba kuma yi da wani ranan da zai maka. Saboda masifa idan ya samu ɗan uwanka ba abin dariya ba ne, abin ka masa jaje ne. Idan kuma ka tsaya ka yi tunani, bai da laifi. Laifin Sadiya Haruna shi ya shafe shi, laifin Sadiya Haruna shi ya shafe shi. Amma Ubangiji Allah ka raba mu da mummunan ƙaddara. Allah ka raba mu da mummunan ƙaddara.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abu Safiya ya yi kace-kace da Aminu Warkal bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Safiya. Ya fito yake ƙalubalantar, ko kuma in ce yana magana akan wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Warkal. Da Abu Safiya ya fara da cewa a gaskiya fa Aminu Warkal ya kamata ya dakata da abin da yake yi, domin kuwa abu bai kai ya kawo ba sai ya dinga ɗora wa malamai. Idan malamai suka fito suka yi magana akan addini, sai ya fito ya dinga cewa ai Sheikh Balalau ya riga da ya ja musu abin kunya. Sannan ya ƙara da cewa idan fa aka duba ma duk gaba ɗayan su dai malaman su ɗaya, domin kuwa duk abin da za su yi tare suke yi. Gaskiya Aminu Warkal ya kamata ya duba abin da yake yi, cewar Abu Safiya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya ce da kuma neman ƙarin haske zuwa ga abokina Sheikh Alhaji Aminu Warkal, because a lot of people were curious and we are desperate to know the exact motive. Tun daga lokacin da ɗan Bello ya yi wannan tuhumar zuwa ga shugaban ƙungiyar Izala, Alhaji Warkal, baka barin wata gaba, komai girmanta komai kankantanta, tana da alaka da wannan tuhumar ko ba ta da alaka da wannan tuhumar. Matukar wannan mutumin da kake da za ka yi magana a kansa yana da wata alaka ta kusa ko ta nesa da ƙungiyar Izala, za ka yi sukuwa a kansa. Shi rashin daidai, malami ya aikata ko jahili ya aikata, sunansa rashin daidai, kuma ba ma tare da shi, kuma mun yi kwandemin rashin daidai kowane ne ya aikata shi. Abin da yasa muke neman ƙarin bayani, saboda wasu kalmomi biyu da kake yawan maimaitawa, cewa there is nothing personal. Na biyu kuma kana kiran abin da sunan gwagwarmaya. Ita kuma gwagwarmaya ba ta cika sunanta gwagwarmaya sai ka zama ba ka barin wato personal sentiment ɗinka yana interfering. Yau da a ce kila kana magana ne a matsayinka na ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, wannan ba laifi ba ne, dama an san ana cewa za a rina wai an saci zanin mahaukaci. Amma kana kiran abin da suna gwagwarmaya da san ai gyara, kuma duk lokacin da ka tashi magana, kila kai baka lura, amma duk wanda zai gaya maka gaskiya, kana zama so emotional, kana zama so emotional. Ina wannan abin da ba Hausa ke Hausa ke cewa mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. A da ɗan Bello a wurinka tataccen makaryaci ne, baka taɓa yarda da wata kalma da ɗan Bello ya zo da shi ba sai akan wannan ƙadiyya. To kaga kuma a kira abin da sunan gwagwarmaya da neman san da nufin cewa ana son a gyara ne, to kaga wannan ne muke buƙatan ƙarin haske a kai. Sannan abu na biyu, a Sheikh Alhaji Aminu Warkal, kaga wayannan firak ɗin da kake ganin su, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Kadiriya, Izala da sauransu, abu ɗaya ne ya raba su a manhaji. A manhaji a nan ne suka rabu. Amma duk wani abin da yake ba manhaji ba ne, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, bakinsu ɗaya. Duk inda ƙafar su Balalau take takawa na shugabanni, ƙafar su Malam Karibu tana takawa, ƙafar su Malam Ibrahim Ɗahir Bauchi tana takawa. Duk wata kwangila da ɗan siyasa zai ɗauka ya bawa su Balalau, ya zai ba su ne saboda suna da mabiya.
Kuma kazalika haka zai ba wa su Karibu, haka zai ba wa su Malam Ibrahim Ɗahir Bauchi. Saboda haka yadda kai irin wannan tattakin ka je garin Jos ka gano cewa wa'annan makarantun da aka ba da kwangila a gyaran su ba a gyaran su ba, wanda kuskure ne ƙwarai da gaske, kuma wannan cin amana ne. To yana da kyau ka binciko mana kuma wannan kwangilan da aka ba wa su Malam Karibu da su Malam Ibrahim Dahiru Bauchi da irin wa'annan abubuwan, sun yi ta ko ba su yi ta ba. To kaga a nan sai a ce kayi balancing equation ɗin, sai ya zamto babu personal sentiment. Amma in ya zamto kawai kullum abin a wuri ɗaya yake karkata, to sai a ce kawai dai dama kana neman soft landing ne, mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki sai yake ta yi. Gyara kayanka dai bai taba zama sauke mu raba ba. In ta gaskiya sunanta gaskiya, daga kinta kuma sai bata. Malamai dole su riƙe girma da matsayi da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su. Mun sha magana akan malamai, ban tunanin akwai wanda zai nuna mana magana akan malamai, ba dan ba mu san darajar su ba, dan ba mu san kimar su ba, sai dan kishin su. Domin mu malanta ita ta haife mu, a nan muka taso, iyayenmu gaba da baya abin da muka taso kenan. Duk duniya tun ba mu san komai ba, abin da aka fara nuna mana babu abin da ke da muhimmanci in ba ilimi ba. Saboda haka ba za mu wulaƙanta malamai ba, za mu tozarta malamai ba. Duk lokacin da muka yi magana akan malamai, so muke su gyara kamar yadda mu ma in mun yi ba daidai ba suke gyara mana, domin mu gudu tare mu tsira tare. Amma idan ya zamto wato muna barin personal sentiment yana shigowa cikin al'amarin, to sai abin kuma ya bada wata ma'ana ta daban. Allah Ta'ala ya kiyashe mu.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wani ya fito ya yi magana akan Sayyada Sadiya Haruna bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yan shi ne ke tattarin na wani bawan Allah da ya fito yake magana akan abin da yake faruwa da Sayyada Sadiya Haruna da kuma mijinta Best Choice. Inda da fari dai bawan Allah na ya fara da cewa a gaskiya Sayyada Sadiya Haruna abin da take yi bai kamata ba. Sannan ya ƙara da cewa in Sayyada Sadiya Haruna za ta nutsu, ta nutsu, domin kuwa duk wanda suka yi mu'amala da shi to ƙarshe ba za su yi ƙarshe mai kyau ba, sai sun yi faɗa. Sannan ya ƙara da cewa Sayyada Sadiya Haruna dai ya kamata ta duba maganarsa, ta zauna ta yi nazari akan maganar da ya yi. Sannan kun ji cewa Abu Safiya ya yi kace-kace da Warkal. An ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Safiya, inda ya fito yake ƙalubalantar, ko kuma in ce yake magana akan wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Warkal, inda ya fara da cewa Aminu Warkal gaskiya abin da yake wa malaman Najeriya ya fara isassa, domin kuwa abin da yake yi yanzu yana wuce gona da iri, sai ya haɗa malaman Ƙadiriya da na Izala duk ya ce suna da laifi. Ba haka ya kamata ya yi ba, ya kamata ya yi nazari akan abin da yake yi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.